Hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1448, domin ci gaba da karatun littafin Riyadus Salihin na babban malami Imamun Nawawi. Muna cikin babu fadar qiyamul laili, muna cikin babin da yake magana akan falala ta qiyamul laili, wato raya dare rai da salloli da ibada. Za mu tashi hadisin Jabir dan Abdullahi, Allah ya ƙara yadda da Jabir. Jabir ɗan Abdullahi yana cikin waɗanda sun kahi kowa iya aikin hajjin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda dogon hadisin sa yake a Sahihu Muslim. Jabir ɗan Abdullahi ya mutu hijirar Annabi na da shekara 78. Allah ya ƙara yadda da Jabir. Jabir ɗan Abdullahi ya ce su ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ayyu salati afdal. An tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wai wace sallah ta hi. Tambayar manzon Allah an kayi cewa wace sallah ta hi manzon Allah? Ƙala, sai manzon Allah ya ce ɗulul qunuti, wadda an kahi tsawai. Wace sallah ta hi? Yace wadda an kahi dadewa tsaye a ciki. Na ana nuhin qiyamul layli. Alqunut yana zuwa da as-sukut, yin shiru, kamar yadda Allah madaukake ce hafizu ala salawati was salatil. Isan Abdullahi bin Amr bin al-As, Allah ya ƙara yadda da wannan sahabin. Abdullahi bin Amr bin al-As yana cikin abadila. Abdullahi ga zamanin manzon Allah, Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi bin Amr bin al-As. Abdullahi bin Amr bin al-As ya mutu hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam da shekara 65. Ga abin da yake cewa, yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ahabbu salati ila Allah salatu Dawud. Mafi soyuwar sallah a wurin Allah ita ce sallar Annabi Dawud. Wannan yake nuna ma ashe annabawan da sun ka shuɗe su ma suna sallah, sai dai ya kaifiyar sallar su take ba a yi ma bayani ba, don ba a umarce ka da yin irin sallar su ba. Amma dai nassin hadisin manzon Allah ya nuna suna sallah, nusus qur'aniyya sun nuna annabawan da sun ka wuce suna sallah. Annabin da Allah ya aiko muna, aka yi Isra'i da Mi'raji da shi, aka ba shi kaifiya na yanayin yadda za mu yi sallah, ya zo ya karantar da mu wannan sallar da ya karantar da mu, sai ya zama irin tashi za ka yi, ba irin ta annabawan da sun ka wuce ba. Nan annabi yana ba da labarin mafi soyuwar sallah a wurin Allah sallar Annabi Dawud. Kuna fahimta? Wa habbu siyami ila Allah, mafi soyuwar azumi a wurin Allah siyamu Dawud, irin azumin Annabi Dawud. To yaya Annabi Dawud ka sallah, yaya Annabi Dawud ke azumi? Wato shari'ar waɗanda suke gabanin mu ba ta zama shari'a gare mu sai da wani dalili da ya tabbatar da shari'a ce gare mu. Wani irin dalili? Kamar irin wannan shari'a ce ga annabawan da sun ka wuce, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo shi ma ya tabbatar da wannan shari'a, to ta zama shari'a sabuwa gare mu, ba wai don su da sun ka wuce suke yin ta muke yi ba, a'a, saboda annabin mu ya faɗa. To nan annabi sai ya ce mafi soyuwar sallah a wurin Allah sallar Annabi Dawud, mafi soyuwar azumi a wurin Allah azumin Dawud. To ya yake sallah? Kana yanamu nisfal laili, Annabi Dawud ya kasance yana yin bacci rabin dare. Wa yaqumu sulusuhu, ya tsayu sulusin dare, in an kasa dare 2 bisa 3 sai ya tashi. Wa yanamu sudusahu, sai ya yi kwana sudusin dare. Kun ga wannan wani tsari na wanda in dai ka bi wannan tsarin ba za ka wahala ba. Ah, to yanzu misali mu ɗauka a ce dare, mu ɗauki misali a ce dare yana awa 10, sai ka raba su biyu, sai ka ce misali ka gama sallar isha'i, ka shiga wurin iyalinka, sai ka ɗan kwanta bacci. Ka kwanta misali ƙarhe 9, 10, 11, 12, ƙarhe 1, ƙarhe 2, awa 5, ba ka yi rabin dare ba? To sai ka tashi wannan lokacin. Kuna fahimta? Kaga 10, 11, 12, ƙarhe 1, ƙarhe 2 na dare ka tashi wannan lokacin. Kuna fahimta? Kana ƙiyamun lailinka, kana addu'o'inka, kana askar ɗinka, kana nan ƙarhe 3, ƙarhe 4, ka yi duk abin da kake yi irin wannan lokacin, sulusul lailil awakhir kenan, wanda manzon Allah ya ce Allah ke saukowa a wannan lokaci yana tambaya wa ke roƙona in bashi, wa adda buƙata in biya mai. Wannan lokaci mutane suna bacci. Kaga kayi ibadar ka cikin nishaɗi, sai ka je ka ɗan gincira ka kwanta, an jima kuma sai mi, sai ka tashi kayi, sai ka tashi alfijir ya keto, kayi mi, kayi raka'atul fajri, ka tashi zuwa masallaci, sai kaga kawaye gari kana cikin nishaɗi. Kuna fahimta? Don haka kana yanamu nisfal laili, ya kasance yana bacci rabin dare, wa yaqumu sulusahu, sai ya tsayi sulusin dare, wa yanamu sulusahu, sai shi bacci sulusin dare, wa yasumu yawman wa yufṭiru yawman, yana yin azumi yau ya ci abinci gobe. Ma'ana ka yi azumi yau, gobe ka ci abinci, kaga baka wahal da kanka ba. Kuna fahimta? Wannan hadisi ne muttafaqun alai. Wannan yana nuna ma cewa dole ka ɗauki abin da kake iyawa a cikin ibada. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mahi soyuwar aiki a wurin Allah wanda an ka doge ana yi. Kada ka ɗaukan ma kanka abin da baka iyawa, abin da yafi ƙarfinka, don in ka ɗauka ƙarshe zaka bari.
Bayan kuma Allah ya riga ya sa mala'iku su ci gaba da rubuta ka cikin masu irin wannan aiki. Wa an Jabir radiyallahu anhu qala, daga Jabir dan Abdullah, Allah ya kare yadda da Jabir, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna fil layli, lalle a cikin dare, la sa'atan, akwai wata sa'a. Cikin dare akwai sa'a. Me ya fa'idar da a cikin wannan sa'ar? Sai manzo Allah ya ce la yuwafiquha rajulun muslimun, ba yadda za a yi mutum musulmi shi muwafaka da wannan sa'ar, yas'alullaha ta'ala, wato yana roƙon Allah, khairan min amri dunya wal akhirah. Ku diba yadda manzo Allah ya tace magana. Inna fil laili la sa'a, annabi ya ce lallai a cikin kowane dare akwai wata sa'a, la yuwafiquha rajulun muslimun, ba wani mutum musulmi da zai yi muwafaka da wannan lokacin, yas'alullaha ta'ala, yana roƙon Allah, khairan min amri dunya wal akhirah, alkhairin duniya da na lahira. Ashe ban da sharri kenan. Ko kayi muwafaka da wannan sa'a kana cewa Allah ka yi ma wani kaza, Allah ka halaka shi, Allah ka wace dukiya ta, babu ruwan Allah da addu'arka. Ku kalli abin da manzon Allah ya ce yas'alul, saboda keta ta dan adam yana iya hakewa shi daidai da wannan sa'a shi wa wani magoyar addu'a, wato duk a faɗi duka. To sai manzon Allah ya ce khairan, wato min amri duniya, alkhairi na al'amarin duniya, wal akhirah, kuma da lahira. Wannan yana yi ma ishara a cikin tsarin manzon Allah ba a roƙon duniya ita ɗai, sai dai a game a roƙi lahira. Kanka ce kuma imani na kai baka son duniyar, lahira ɗaya. A'a, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Abinda ake so duniyar ka ta yi kyawu, lahirar ka ta yi kyawu. Me kyawun duniyar ka? Ka rayu cikin natsuwa kuma ka rayu kana ibada. Duk wanda kan rayu duniya, wallahi in dai baka yin ibada, rayuwarka bata da amfani, don baka da bambanci da dabba. Kuna fahimta? Wato mutuwa ga mutum yahi daga rayuwa irin rayuwar dabbobi. Menene rayuwar dabbobi? Shine abinda kawai dabba ta sani, ta ci abinci, ta ƙoshi, ta yi jima'i, ta kwanta, ta yi bacci. Bakin abinda. To me bambancin ka da dabba in dai baka tsayi don yin ibada ba? Ni an ka halicce ka don kai ibada kenan. Duk abin da ka yi wanda ba ibada ba, bonus na Allah ya baka, zaka iya yin kaza, zaka iya, amma asali dai ibada ka zo yi. To sai a zo alkiyama Allah ya baka dama. Shi yasa cikin hadisi sahihi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya jinkirta ma rayuwa sai har ya kai shekara 60, to ba abin da Allah ka buƙata illa ya zo mai da abin da an ka turo shi shi. Allah ya yanke kowane uzuri ga duk mutum da Allah ya jinkirta ma. A azarallahu ala mri'in, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya yanke hanzari ga kowane mutum akhara ajal, wanda ya jinkirtar da ajali ne, hatta balaga 60 sannan har ya kai shekara 60. Ka kai shekara 60 duniya, to Allah ya yanke ma kowane hanzari, ma'ana an baka kowace irin dama. Ibada an ka turo ka, abinda dai Allah ka so ka zo ka yi bayani: Allah, ka tura ni in yi ibada, abubuwan da ka farlanta min ga su. Don shi sai an ka sa manzon Allah ya koyar da mu na filfili. Me amfanin su? Saboda duk inda farilla ta yi gibi, sai a ɗobo nafila a cika. To yanzu ba ma wai nafila ba, farilla aka ta ka takka da kai a samu ta tsayi. Da za a ruhe wani wuri a ce ba wanda zai hita sai wanda an ka samu cikakkar sallar jam'i ta wata guda gare shi. Baka taɓa losing ɗin sallar jam'i ba wata guda, wallahi wani zai ce ma to wallahi shi dai ya mance ya kwana 30 bai yi kuren sallar jam'i ba. Su ko sahabban manzon Allah ƙirdado akai, wai wani rayuwa ta tun da ya balaga ya taɓa losing ɗin sallar jam'i, saboda ba su yadda, saboda su suna ganin babbar hasara duniya shine a ce ka taɓa hasarar sallar jam'i. Su suna ganin matsala ta, tunda cikin hadisi sahihi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda sallar la'asar ta kucce mai, faka annama wutira ahluhu wa maluhu, kamar ya rasa iyali ne da dukiya ta. Ba wai baka yi sallar la'asar ba, a'a, ta kubce ma cikin jam'i, kamar ka yi hasarar iyalinka da dukiyarka gaba ɗaya. Ana ganin duniya ka yi hasara ko baka yi hasara ba? To sai annabi ya ba da misalin wanda ya hasara sallar la'asar. Shi yasa shedan yake kawo ma shubha irin wannan lokaci, sai kaga kwastomomi sun yawa, bari ka bari har a dan jima, duk dai ya gwada ma kakka samu jam'in la'asar. Kun ga irin sallar la'asar, irin sallar asuba, waɗannan salloli duk wanda kun ga ya kiyaye su, to mutum na mai imani. Shi yasa Allah ya ce hafizu ala salawati was salatil wusta. Salatul wusta cikin hadisi sahihi annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara ta cewa sallar la'asar ce. Kuna fahimta? To kun ga an ce a kiyaye salloli, sai kuma Allah ya ware ta daban. To ashe tana da wata miza ta musamman. Allah ya sa mu gane. Don haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wato na al'amarin duniya da lahira babu yadda za a yi mutum shi muwafaka da wannan lokaci illa a dahu iyahu, sai wace Allah ya bashi wannan abin da ya roƙa. Kamar ka ce to wani lokaci sa'an nan take? Sai manzon Allah ya ce wa zalika kullal laila, wannan sa'a kowane dare akwai ta.
Kowane dare akwai wannan sa'a da manzon Allah wanda baya furuci da son zuciya, abin da yaka faɗi wahayi na. Ya ce to ba wani musulmi da zai riski wannan sa'a yana roƙon alkhairin duniya da lahira sai face Allah ya bashi komi na ya roƙa in dai alkhairi na. Ka roƙi duniya ka, ka roƙi lahira ka, ka roƙan ma wani duniya, ka roƙan ma wani lahira, manzo Allah ya tabbatar za a amsa. Ashe ka ga barin inda ya kamata ka roƙa ba ka roƙa can ba, sai ka je ka yi ta wahala. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abu Hurairah ya ce manzon Allah ya ce idza qama ahadukum min al-layli, idan ɗayan ku ya tashi da daddare, falyaftatih salata, shi buɗe sallah da raka'ataini khafifataini, da raka'o'i guda biyu sauƙaƙa. Ba mun waɗa cewa manzon Allah qiyamul laili ne yana yin raka'a 11 ba? To in ka tashi maimakon ka fara, tunda ai mun karanta hadisi, Aisha ta ce fala tas'al an dulihinna wa husnihinna, kakka ma yi tambaya game da tsawon su da kyawun su. To ana so sunnar annabi ta nuna raka'a biyu na farko da zaka farawa, ka fara su sassauƙa, kamar wannan kana dan abin nan ɗin jikinka na, ma'ana kana dan motsa jikinka na kafin a fara aiki. Ku diba ko harkar duniya yanzu zaka ga mota ma sai a ce ma in zaka tadda mota da sahe ba da tashe ta zaka sa giya ba, dan tsaya, bari ka ɗan homin ɗinta ko da minti guda sannan ka ci gaba. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza qama ahadukum min al-layl, idan ɗayan ku ya tashi da daddare to shi fara buɗe sallah ta da raka'a biyu sassauƙa, ma'ana ka ɗan motsa jininka zaka shiga cikin aiki kenan. Wannan hadisi Imam Muslim ya ruwaito shi. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat, Aisha Allah ya ƙara yadda da ita tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa ana cewa wa anha wa anha, ka san cewa ta sha karatu gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara yadda da Aisha. Tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza fatatu salatun min al-layli, idan sallah ta kucce mai da daddare shi manzon Allah, min waja'in, saboda wani ciwo, masassara, wata matsala ta rashin lafiya ta samu manzon Allah. Yanzu ana gwada ma cewa manzon Allah akwai sadda rashin lafiya ke taso mai cikin dare bai ma samu yin qiyamul layli ba, sai ta ci kuma 12 da rana. Ana son a gwada ma in dai ka saba wani zikiri daga cikin zikirrukanka ko karatun Qur'ani ko qiyamul laili, sai zan wani uzuri ya gitta baka samu yi ba, to yanzu an buɗa ma ƙofa, in sahiya ta waye daga bakin lokacin salatul duha to zaka iya ramka wannan lazimin da ka saba yi, in qiyamul laili naka yi. To kun ga nan saboda a gwada ma manzon Allah bai ramka wuturi, sai ya zama ya dole dai za a waye gari ranar da baka da lahiya. Shi yasa aka son ka kiyaye wani aiki da kake yi, ka san cewa wannan aikin kana iya tawassuli da wannan aikin auren Allah. Wata rana ka ɗaga hannu, ya Allah ka san abu kaza da nika yi ina yi ne don ka, don neman yardarka, ina tawassuli da wannan aiki, Allah ka yi min kaza. Tsakaninka da Allah kana da wani aiki da kake da imani cewa lalle wannan aikin kana iya tawassuli da shi wurin Allah? In baka da, ya kamata ka zage damce, ka yi ƙoƙari ya zan kana da wani abu da kake ganin wannan kana da zannun rajihi ɗari ko sai banda gobe. Duk cikin mu nan akwai wanda aka tabbata ana sallar asuba da shi. To ka kaddarta inda yanzu kafin asuba ko da haka lalabawa itacen kabari na mi zai biwa baya, akwai wani abu da kai ko baka yi ba? Wallahi fa mutum yayi tunanin ai aljanna ta Allah ta mai rabo kan samu shi kwanci ne, wallahi kawai mutum ya tafi banki na bai aje ko sisi ba. Kaga na farko dai abin da za a fara tuhuma ta bai da hankali. To shi Allah da yayi aljanna kuma mai rabo kan samu, shi ya ce ga abin da yaka son kai, in kayi wannan zai baka aljanna. Ku diba sahabin da manzo Allah ya ce ma roki abin da haka so, ƙofa ta ya buɗe mai, amma in kai na zaka ce a baka raƙumi 100 ko kaza, amma ya ce as'aluka murafaqataka fil janna, ina roƙonka in zan makwabcinka cikin aljanna. Annabi ya ce awa ghairi zalik, kai baka roƙon wanda ba wannan ba, aljanna girma ga ta roƙi wani abu. Ya ce ita dai an buƙata ta. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ina umarninka da yawan yin sujuda, yi ta yin qiyamul layl, ni ko zan roƙan ma aljanna wurin Allah. Annabi bai ce ta kai kwancin ka ba. Ku diba su Abubakarin, wata rana fa manzo Allah ya zauna lokaci guda ce Abubakarin fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Ali fil janna, Abdurrahman fil janna, yalli saho su 10. Wannan bai sa ka sun kai kwancin su ba. Abubakar da shi aka zuwa jihadi, da shi aka infaki, kuma qiyamul layl ya kai. To ina gare ka kai karan kaɗa miya ka ce a ai an zo wai akwai wani wanda adda wani aljihu. Shi yasa manzo Allah ya ce kowa zindir zai tashi. Shi wanda aka ce yana da aljihu ko wando bai da ranar alkiyama. To wanda bai da ko wando ina ya ga aljihu? Allah ya sa mu gane. Don haka dai idza shine manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, Aisha ta ce shina wa anha radiyallahu anha, shine wa an Umar bin Khattab radiyallahu anhu, daga Umar dan Khattab, Allah ya kare yadda da Umar.
Umar dan Khattab ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man nama an hizbihi, duk wanda ya kwana an hizbihi daga wani lazimi da yake yi. Abinda aka nufi da lazimi na wanda ya tabbata daga sunnar Manzon Allah. Ka saba cewa duk dare zaka karanta koda hizb biyu na Alqur'ani, ka saba cewa duk dare kana da wani tsari na yin salati ko istighfari ko karatun Alqur'ani ko qiyamul laili. To duk wanda bacci ya ɗauke bai samu yi ba, aw an shay'in minhu, ko wani abu daga cikin abin nan bai isuwa ba, fa qara'ahu fi ma baina salati al-fajr wa salati zuhur, ya karanta shi tsakanin sallar asuba da sallar azhar. Ma'ana dan wannan ratar da akwai sahiya ta waye baka samu yin abin da ka saba ba, to in ka karanta shi wannan lokacin har zuwa lokacin azhar, kutiba lahu ka annama qara'ahu min al-layl, za a rubuta mai kamar ya karanta shi da daddare. Wayannan fa ana gwada ma cewa su Umar mamakin suka yadda za a samu mutum bai da wani lazimi da ya kiyaye yana yi duk dare, ma'ana ko dai karatun Alkur'ani ko istighfari ko hailala ko salatin Annabi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake caccanzawa, yau yayi wannan nau'i, gobe yayi wannan nau'i, jibi shi wannan nau'i. Har in ba ku manta ba, ya taɓa faɗa ma wani sahabi, yayi mai rantsuwa ya ce yana so ne, wani sahabi na Mu'azu dan Jabal, Allah ya saka muku da alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Mu'az, Mu'az ya ce labbaika ya Rasulullah. Sai manzo Allah ya ce wallahi inni la uhibbuka ya Mu'az, na rince da Allah ina son ka Mu'az. Yanzu don Allah wani zai zagi Mu'azu mu gane ka tare da shi kuma ka ce aljanna haka ne ma? Da manzon Allah ya mai rantsuwa, Annabi ko bai yi rantsuwa ba Mu'azu ya yadda, amma ya yana don ka ya Allah ka taimake ni game da ambatonka ka in bari, wa shukurika, ya Allah ka taimake ni game da godiyarka, ni'imomin da kai mai in zan godiya, wa husni ibadatika, da kyautata ibada gare ka in yi ta yadda annabinka ya ce ayi. Annabi na ya faɗa ma masoyi ne cewa kai ya bar wannan, kuma ɗan aljanna na tuna, kamar irin Hassan da Husaini, kamar irin Fadima, ga sunan dai da yawa yawan su waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ƴan aljanna na tun a nan duniya. Kuna fahimta? Ba su kirguwa. Don haka dai wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga Abu Hurairah Allah ya ƙara yadda da shi. Abu Hurairah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rahimallahu rajulan, Allah ya ji kan mutumin da qama min al-layli, ya tashi da daddare, fa salla, yayi sallah. Allah ya ji kan mutumin da ya tashi da daddare, ba ya tashi ɗaya ba, fa salla, yayi sallah, wa aiqa zamra'atahu, ya tayar da mata tai. Wannan hadisi gaba ɗaya gwabro bai da rabo ciki. A to wala ka tasuwa baka da mata. Annabi na yayi addu'a, kai ba sai an faɗa ma manzon Allah yana yin addu'a an gama ba. Rahimallahu rajulan qama min al-layli, ya Allah ka yi rahama ka ji kan mutumin da ya tashi da daddare, fa salla, da ya tashi ya salla, wa aika zamra'atahu, ya tayar da mata tai, fa in abat, in ya tayar da ita ta ki tashi, manzon Allah ya ce na zaha fi wajhi halma, ya yayyafa mata ruwa ga huskarta. To kai in ba tabarma ba za ka yayyafa ma ruwa? Kuna bayanta wannan malamai sun ka ce wannan yana cikin falalar iyali, yana cikin falalan. To kakkai kuma alkafura ba ka iya ɗaukar nauyin aure ka ce wallahi tun da ka ga gafal. A gwargwadon abin da Allah ya baka iko, kana da iko riƙe mata, to sai ka yi ka shiga cikin wannan falala. Baka da iko, kowa bai ce ka yi mi ba, ka yi shahada, wai ka yi mutuwa irin abin da aka ci shahada kuje ko a mutu dudduka. A'a, abin da ake so kana da dama na kayi. Don shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce duk wanda ya samu ba'a a cikin ku. Menene ba'a? Malamai suka ce mu'unatin nika, ɗaukan lalura ta aure, kana iya ciyar da ita, kana da wurin da zaka aje ta, kuma kana iya biya mata buƙata. Ko kana iya ciyar da ita, kana da wurin da zaka aje ta, to baka da lahiyar da zaka iya biya mata buƙata, yanzu aure kai ya faɗi gari ka. Amma kana lahiya lau, to in ka kyamaci sunnar Manzon Allah kuma kana cikin wa'idi da manzon Allah yi chamar ragiba an sunnati falaysa minni. Aure sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Don haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ce fa in abadna daha fi wajhi halma'a, in taqiya yayyafa ruwa ga huskarta. Sai manzon Allah ya ce rahimallahu ra'atan, ya Allah ka ji kan matar da qamat minan laili, ta tashi da daddare, fa sallat, ta yi sallah, wa aikaza zawjaha, ta tayar da mijinta, fa in aba, in yaki tashi, na lahafi wajhi hilma, ta yayyafa ruwa ga huska tai. Ma haki kula in mijinki katun jahili na ki samai ruwa kina yi gidan tun harko. In zaki aure, ki aure wanda sunnar Annabi ta ce ki aura. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk ya zo muku kun yarda da ɗabi'a ta da addini ne. Ana yarda da ɗabi'ar jahili? Jahili ana yarda da ɗabi'a tai? To tun farko in yana da ɗabi'un ƙwarai, yana da addini, nan don a gwada ma ilimi ɗaya kuma bai sa a ba mutum mata.
Zai yi ga mutum ga Qur'ani, ga hadisi, ga komi, to bayan su kuma sai adiba yana da ɗabi'un ƙwarai. Yana yi wa mahaddacin Qur'ani na, ga hadisai, ga komi, amma kai ya kasa mata in faɗa ya kama su. Kashi ya ba to ba. Annabi ya taɓa faɗa ma wata haka. Ta zo ta neme shi shawara. Ta faɗa mai wasu sahabbai guda biyu sun neme ta. Sai ya ce amma Aba Jaham fa la ya da'u asahu an atiki. To Aba Jaham kan kashi shika ba mata in kina shiga wannan. Gaskiya aka faɗi, kuma ɗalibin manzon Allah na, amma na bai ɓoye ba. Kanka ce ai abokina na tare yake, ka san bai da ɗabi'u waɗanda ya kamata a ce yayi mu'amala, to sai ka faɗa musu gaskiya cewa eh, to gaskiya wani akwai qiyamul layl, amma dai wurin mu'amala yana da matsala. In ta yadda, shikenan fa ni'ima. Don haka dai wato ta kwalkar da mijinta. Kun ga nan ma duk wanda bata da miji tana cikin wannan falala? Ba ta ciki. Saboda haka aure ibada na. In ka ji wani na sukar aure, to ɗayan biyu: ko dai jahili na, ko kiyayya ya kai dami da wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Rawahu Abu Dawud bi isnadin sahih. Imam Abu Dawud ya rawaito wannan da isnadi ingantacce. Wa anhu, har yanzu da gare shi shi Abu Huraira, wa Abi Sa'id, da kuma Abu Sa'id al-Khudri, su biyu ɗin nan dukkanin su Allah ya ƙara yadda da su, ƙala sun ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce idza ayqaza ar-rajulu ahlahu min al-layli, idan mutum ya tayar da iyalinsa da daddare, fa sallaya aw salla raka'atayn jami'an, wato sun kai sallah tare ko sun kai sallah shi yayi, bayan ya gama ya tayar da ita, ita ma ta yi, kaga dukkaninsu sun yi. Kun ga duk dai ana magana wanda adda iyali, wanda adda iyali in sun kai haka me zai faru? Kutiba fi zakirina, za a rubuta su cikin masu ambaton Allah wa zakirat. Kuna fahimta? Can da Allah ya ce wa zakirina Allah kasiran wa zakirat, Allah zai sanya shi cikin masu ambaton Allah da yawa maza, ita ma a sata cikin masu ambaton Allah da yawa mata. Ashe kun ga zikirin da ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi za ka yi. Kun ga ka tashe ta abin da kuke iyawa ko da raka'a biyu. Wannan kuma yake nuna ma a hadisan manzon Allah kuma kakka matsa mata cewa sai don da ba wajibi na ba. A'a, kawai zaka tayar da ita wani lokaci ka tashi ku yi qiyamul layli, don hatta manzon Allah akwai lokacin da yake ƙyale mata ne shi qiyamul layli ne. Kuna iya tuna wannan? Aisha, hadisin Aisha tace Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallar dare, in ya zo sujuda sai ya jaye kafa ta sannan shi ya sujuda. Tana mi kenan? Tana kwana. Amma tare da haka in ya kai ga yin wuturi sai ya ce ma Aisha tashi mai wuturi, saboda falalar wuturi da ƙarhin ta'akidin da Annabi yayi game da sallar wuturi, bai bari wuturi ya wuce ta. Amma akwai sadda yana qiyamul laili ne tana kwana. Saboda haka Ahlus sunna wal jama'a kakka ce wallahi in baki qiyamul laili ke gidanku, a'a. Don Allah ka sassabta mata, ta yi abinci ta gaji, sai ka dan kwanta. Yau bata samu yi ba, gobe sai ka tashe ta, jibi sai ka dan ɗibi ruwan sanyi ka zuba mata ga huska, tashi, hadisi ya tabbata daga manzon Allah. Ke ma in mijinki yayi bacci ki zuba mai, in ya zaburo sai ki ce hadisi ya tabbata daga manzon Allah. In dai mutumin kirki na ana ce mai manzon Allah ya ce ya kama wani kunkumi, don babu abin kunya kamar a zo sulhun su me kwaru ta ce hadisi ya tabbata daga manzon Allah cewa in mace tattar da mijinta in bai tashi ba ta sa mai ruwa, shi na nasa mai ruwa. Ai kaga ya gama kunyar duniya. Kuna fahimta? Saboda haka kakkaji ta banka ma ruwa ka tashi ka ce bala'i za ku yi, babu wani bala'i in dai mabi kake ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wannan hadisi Imamu Abu Dawud ya rawaito shi da isnadi ingantacce. Wa an Aisha radiyallahu anha anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala, Allah ya ƙara yadda da Aisha. Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce idza na asa ahadukum fi salati, idan ɗayan ku ya kwara angaje a cikin sallah, kana qiyamul layli sai angaje ya kwara zoma, bacci ya fara zoma, me zai faru? Falyarqut. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka aje sallan nan ka tayi ka kwanta, hatta yazhaba anhu an-nawm, har sai bacci ya tafi ya tai. Yanzu sallah ce kake yi ta dare sai kuma angaje ya kwara taho ma ka fara jin bacci, annabi ya ce ka yanke sallah ka tahi ka kwanta. Missa fa inna ahadakum idza salla huwa na'isun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗayan ku fa idan ya je yana sallah yana angaje, la'allahu yasabu yastaghfir fa yusubba nafsahu, zai yi ya tafi wurin neman gafara ya zage kai ne. Missa ba a ce ya zage Allah ba, saboda ai bai san abin da yake faɗi ba, ba za a kama shi da laifi ba, amma yana iya faɗin wata kalma wadda za ta dawo gare shi. Sai an ka ce ya aje ya tafi shi ne shi bacci. Da wannan hadisi malamai sun ka ce ashe ko qiyamul laili za ka yi baka shan wani abu da ka hana ma bacci. Wahalar banza ta za ka yi inda za a To dan ƙwaya haki. Kuma in ka sha yau, ka sha gobe, ka sha jibi, zarewa ɗaya za ka yi, durar da baka sha ba baka iyawa. Don haka kullum ana magana yan totolin, kai ma dan totolin haka, don baka da bambanci da shi. Kuna fahimta? Saboda haka ba zai yi ka zo ko qiyamul laili za ka yi, ko karatun Qur'ani, ko jarabawa za ka rubuta wa makaranta, wai ka sha wani abu don kakkai bacci. Aka ba kanka lokaci ka yi bacci, saboda shi kai ne baccin ibada ta mai zaman kanta. Ka yi baccin, in ka yi baccin ka ɗan yi, sai ka tashi ka yi abin da ya dace, amma baka shan wani abu. Wani sai ya ce, "Ni wallahi Nescafe uku aka kaɗa min, in ni sha ran nan ban kwana." To ai ƙwaya ta ka sha. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi yayi ta'arifin giya, cewa abin da ake kira giya ma khamar al, duk abin da ya juyar da, ma'ana duk abin da zai sarrafa ka daga asalin adifa taka, yadda kake, sai wani abu ya juya ka. Misali, babu bambanci tsakanin daga da taba gari. Ni daga kai, to taba gari ita ma shi ta kai. Wanda ka so haka, duk wanda ya tashi yana yaro ya san lokacin da in an ka zo zanen suna an ka yanke rago, in jini na nan sai a ɗauko taba gari a sa, duk kolon da ya ci bai iya tashi. Me bambancin ta da wanda ya shawo giya mami? Kuna bai asalin illar giya shine ni maye. Haka ita ma taba gari, in kolo ya sha bai tashi, me hana shi tashi? Maye, jiwa yaka gani. To wani na iya cewa na ga wani tsoho kullun yana azata kuma bai maye, sabawa na. Akwai dan giyar da duk wanda ya shawo zai jawo mota da mami har gida ne. Fahimta? Ma'ana kaga sawa'an bi sawa'in, kun ga akwai matsala ko ba matsala? Ashe kun ga yan maye suna da yawa. To kaga dole na duk wani abu wanda ka san cewa ya saba ma addinin ka, to dole ka yi taka tsantsan da gare shi, kuma yana rage ma mutunci. Yau ɗauki misali, akwai abubuwan da kai da kanka ka san zub da mutunci na. Misali yanzu ko taba sigari kaka sha, kana cinkan surukinka, kana bari ya isko ka riƙe da ita? Ashe ka san wannan abin ba mutunci ba ne. To dole dan adam ya zama yana da makarimul akhlaq. Kuna fahimta? Ya zama kana da ɗabi'u masu kyau. Me an gaba? Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga sahabin manzo Allah Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda da Abu Hurairah. Abu Hurairah ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza qama ahadukum min al-layli, idan ɗayan ku ya tashi da daddare, fastajama al-qur'anu ala lisanihi, sai Qur'ani ya rikice ga harshe ne. Ka tashi da daddare kana son ka yi qiyamul laili, sai Qur'ani ya kama rikice ma ga harshe. Me zai faru? Falam yadri ma yaqulu, bai san me yake faɗa ba. Falyal daje, ya tayya dan kwanta. Ka tashi abubuwa kana dan magagi, in ka jawo sura sai ta rikice ma, ka jawo ta rikice. Manzo Allah ya ce falyal daje, ya tahi ya kwanta. Ku diba addinin da Allah ya aiko manzo Allah. Kawai sai wani ya zo ya yi ma 419, wai ya ce ma wai ga wani adadi na ya latifu kafa 999. Wahalar banza kai. Don yanzu da duk su na faɗa muku, duk sunan Allah akwai siffa goye da shi. In ka shekara 10 kana ya latifu ya latifu, komi ho baka ce ba, kuma lada komi Allah bai baka. Ma'ana in ka ambaci sunan Allah sai ka goya buƙata. Ballantana ma su ba ma sunayen Allah suka baka ba, sunayen aljannu da sunayen wasu abubuwa. Kaji ana faɗin sakakun hala'un yassun wa asakakum wa hala'un wa ayyasun ajab bi hurmati qala bila qala babil arwa bila arwa babil sa'ada bila sa'ada babil sadada bila sadada, sai ka ji kuma inna adina duk gama inna adina da su. Kuna fahimta? Wato waɗannan abubuwan abubuwa na ban takaici. Ga abin da sunnar Annabi ta tabbatar, ko ka ki ko ka so, abin da manzo Allah ya koyar shi Allah ka ba da lada. Wannan hadisi dai Imam Muslim ya ruwaito shi. Babu istihbabi qiyamir Ramadan wa huwa tarawih, babin da yake magana akan qiyamu Ramadan. Wa kamar ka ce menene qiyam Ramadan, sai mala ya ce wa huwa tarawih, shine dai sallar tarawih da kake jin ana cewa. Ma'ana dukkanin sunan sallolin na nisa an kai mata suna at-tarawih saboda duk bayan raka'a biyu ana zaunawa a yi sallama a dan huta, sai an kai mata wannan suna. Amma dai ita ce qiyamul layli, ita ce tahajjud, ita ce tarawih. Duk inda an hake wayo dukkanin su dai sallar dare. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, daga sahabin manzo Allah Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda da Abu Hurairah, ya ce manzo Allah ya ce man qama Ramadana imanan wa ihtisaban, duk wanda ya tsayu a Ramadana yana mai imani, wa ihtisaban, yana mai neman lada. Ku diba yadda manzon Allah yake da usulubi na kai matuƙa wurin ida sako. Na farko dai, ko ka tsayo a cikin Ramadana in ba da imani ba, dole sai da imani. Bayan haka wahtisaban, kuma don neman lada. In ya zama abin da ya sa ka ta kai yi qiyamul laili masallacin wane, wani annan wanda ka ba da wani abu shi yasa ka shiga sahun. Kila kun fahimta? Ashe ba don neman lada kai ba, don mi kai? Don shi wannan kai. A'a, ba wannan ba, abin da yasa ka hito an kai qiyamul laili da kai, Saboda ka a zarge ka a ce missawa ne bai qiyamul laili. A'a, to har yanzu ba don Allah kai ba, kai na don a faɗa. A'a, man qama ramadana imanan wa ihtisaban, yayi imani da Allah kuma yayi don neman yardar Allah, ma'ana neman lada a wurin Allah, gufira lahu ma taqaddama min zambihi, an gafarta mai duk abin da ya gabata na zunubai. Ashe qiyamul ramadana tana da falala ko ba ta da falala? Muttafaqu alai. Wa anhu radiyallahu anhu qala, daggare shi har yanzu Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda da shi. Abu Huraira ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana kwadaitarwa fi qiyami ramadana, yana kwadaitarwa game da qiyamu ramadana, yana zaburar da sahabbai, yana nuna musu su yi wannan qiyamu ramadana, min gairi an yamurahum fihi bi azima, ba tare da yayi musu umurni irin umurni na abubuwan da suke wajibi ba. Ma'ana annabi zai ce ku yi ƙoƙari ku yi qiyamu ramadana, ku yi ƙoƙari. Man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambihi. Wanda ya tsayu a ramadana yana imani yana neman lada, an gafarta. Annabi yana umurnin su, yana ƙoƙarin nuna musu ku yi ƙoƙari ya zan kuna yi, amma kuma umurnin umurni na mustahabbanci. Kuna fahimta? Ma'ana annabi sallallahu alaihi wasallam ba umurni na wajabci ba, akwai wato umurnin manzon Allah asali ya zama wajibi, sai inda karina da ta ɗauke shi daga wajabci zuwa mustahabbanci. To shi yasa sauran hadisan annabi sai sun ka nuna ni mustahabbanci na. Don haka manzon Allah yana umurni a cikin Ramadana min gairi an yamurahum fihi bi azima, ba tare da yayi musu umurni irin umurni na wajabci ba. Fa yaqulu, annabi yana cewa man qama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Duk wanda ya tsayo a ramadana yana mai imani, yana neman lada, yarda Allah yaka nema, ba manufar wasu ba, ba biyan buƙatar wasu ba, a'a, ba son ya kai a gane ya iya karatun Qur'ani ba, a'a, shi yana qiyamul ramadana ne don ya zama ya burge abokai ne su ce wani babu sauƙi akwai Qur'ani, bakin abin da sun ka jiya shikenan. Amma kayi don neman yarda Allah, ko wani ya yaba, yabon da yayi wannan bai da illa gare ka, saboda manzo Allah ya taba yaba karatun Abu Musa al-Ash'ari. Wata rana annabi ya fita sai ya ji ƙira'a na tashi, ya duba, ko da ya duba ya ga Abu Musa na. Annabi ya tsaya ya saurari karatun Abu Musa al-Ash'ari. Da baya da sahe sai manzon Allah ya ce mai, da ka ganni jiya lokacin da nake sauraren ka kana karatun Qur'ani. Sai Abu Musa ya ce wallahi ko da na gane ka da na ƙara heƙe murya heƙewa. Ashe kenan yana nuna mami, yana nuna ma yabawar da manzon Allah don ya ƙara mai ƙarfin gwiwa na, kuma ba ya yana don manzon Allah ya jiya ba, amma annabi ya yaba da abin da yayi. Mun gaba bai shiga. To ina ganin sai mu tsaya nan, kuma kar ku manta da abubuwan da nake ta yi muku wasiya da shi cewa don Allah ku sa wannan ƙasa cikin addu'a, musamman dai arewacin Najeriya, ko hagu babu balle dama. In dai baka san ko ina ba, in kana da ƴan uwa ƙauyuka, don Allah ka buga ka ji halin da ake ciki. Kuma shugabanni sun yi shiru, shi yasa nika mamakin ɗan arewa mai lahiyayyen hankali wanda zaka gani yana tallar gwamnatin Bola Tinubu. Don wallahi mutum dai mai lahiyayyen hankali yana da bai da matsalar taɓuwar ƙwaƙwalwa, ka gani yana tallata wannan, to wai da ta yi ma mutanen arewa ne. Dama amfanin demokuraɗiyya shine mi ka kawo ma mutane wani abu na ci gaba. Tsakaninku da Allah, ci gaba ta kawo mana ko ci baya? Ta haddasa muna kiyayya tsakanin al'umma, ta haddasa muna kashe-kashe, ta haddasa muna abubuwa. Yanzu ka ɗauki misali, jiya wayuwar garin yau nan jihar Sokoto, Sabon Birni, ƙauyen Lajin Gewot, haka fa 'yan ta'adda yaran Bello Turji sun ka shiga sun ka kashe mutane guda biyar, sun ka kama wasu, sun ka ɗauke su, sun ka tayi. Shugabanni haka ba a yi komi ba. Kun ji kwanan baya abin da ya faru satin gada ya wuce, kun ji Bodinga, kun ji ga sauran ƙauyuka nan. Duk abin da kuka ji nan iri ne ka faruwa Zamfara, iri ne ka faruwa Kaduna, iri ne ka faruwa Neja, iri ne ka faruwa Kebbi. Kuma shugabanni sun yi shiru, kuma wallahi suna da abin da ya kamata su yi. Missa abin da ya dame su zaɓen 2027. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka roshe wagga demokuraɗiyya. Ya Allah, ka ruguje wagga demokuraɗiyya. Ya Allah, wannan demokuraɗiyya da sassababan muna zubar da jini, ya Allah ka roshe ta. Allah ka jarabe su da juyin mulki. Ya Allah ka jarabe su da juyin mulki. Allah, wanda sun ka ƙyale mu, Allah ka ƙyale su. Ya Allah, duk wanda adda manuha na ya kawo mu al'umma ci gaba ko ina yake, Allah ka taimake shi. Ya Allah, duk wanda adda mugun nuhi game da wannan al'amari na jinin al'umma, ya Allah ka san shi, ka kare shi. In za ka kare shi, ka kare shi ga tsara. Wai ba ku mamakin cewa duk waɗanda sun kai mitin za su yi juyin mulki tahiya akai a kamo su? Akwai waɗanda wata ƙasa an ka tura an ka kamo su, amma duk waɗanda ka yi muna ta'addanci, a kashe 20 yau, a kashe 30 yau, a kashe yanzu har an bar lissafi arewacin Najeriya. Mutum ya isa ya zo a nan bare yayi abin da yake yi gabacin Sokoto, ya isa ya zo a Akwa Ibom yayi abin da yake yi Zamfara, ya isa ya zo Edo yayi abin da yake yi Kebbi. Haka fa abubuwan suke. Kuma abin da zai baku mamaki, na faɗa muku, ba a hukunta 'yan ta'adda arewacin Najeriya.
Duk abin da kaka jin gwamnatin tarayya na faɗi, su sun san ƙarya na, waɗanda aka faɗa ma sun san ƙarya na. Abin da zai nuna muku haka, duk kwamandodin 'yan ta'adda an da ta zuwa a ce muna an zo an kai hari, an yi kaza, a faɗi kwamanda guda na 'yan ta'adda da an kai kotu an kai ma hukunci. Tsakaninku da to ina suke? Ni ka faruwa in an kama kai su aka yi aje gidan yari. Ana kai su gidan yari, sai ƴan uwansu su koma su kama wasu mutane, sai su ce in ana son su saki waɗannan a sako musu kwamandodinsu. Saboda rashin imani sai gwamnati ta gewaya a ce su rubuta sunayen kwamandodinsu, sai a koma sakin su, su koma su sai makamai su ci gaba da kashin mu. Tsakaninku da Allah, yaushe wannan abin zai karewa? An yi declaring ɗinsu cewa 'yan ta'adda na. Ni ya kamata sojoji na zuwa a yi musu lebur. Wallahi in ana son a ƙare wannan matsala, kai tsaye ana ƙare ta. Ya za a yi a ƙare ta? Babu wani kwamanda cikin kwamandodin 'yan ta'adda da ba a san location ɗin da yake ba. To tunda an san location kaza ɗan ta'adda ne yana nan, location kaza ɗan ta'adda ne yana nan, kawai gwamnati ta yi declaring cewa duk wanda ya san bai cikin 'yan ta'adda, a zagaye wuraren da sojoji, Sokoto, Zamfara, Katsina, Kaduna, Neja, Kebbi, a zagaye dazuzzukan da sojoji, gwamnati ta ba da 24 hours, duk wanda ya san ba ɗan ta'adda na ba ya hito ya mika kai ne ga sojoji. Awa 24 na cika a yi bombing ɗin dajin gaba ɗaya. Ni zai hana a ƙone su don wasu su zauna lahiya? Amma saboda uwa gare su bakin murhu, manya a gare su cikin gwamnati ba su yadda a kashe ƴan uwansu ba, to ko da musu su ba kashe mu. Shi yasa nika ta ba ku shawara cewa wallahi yanzu mallakar bindiga ya fi mallakar mota muhimmanci. Don ko an kama ka babu abin da za a yi, a ba da kuɗi a yi ma bidiyo a ba ka kashi, ƙarshe a kashe ka. Sun yi zina da matan mu ko ba su yi ba? Nan jihar Sokoto abin da ya faru, mota haku tuna abin da an kai ma mota da mutane ciki, haka yaran Bello Turji sun ka tare, sun ka ƙone mutane suna ɗaɗewa ciki. Wai tare da haka kuma wai ƙarshe sai ka ji ana cewa wai ana son a zauna da su. To a zauna da su a yi ne? Muna roƙon Allah shi muna maganin su. Muna roƙon Allah shi muna maganin su. Ya Allah, wannan gwamnati in tana da nufin gyara da mataki na jiha har na tarayya, Allah ka ba su iko su gyara. Ya Allah, ka ba su iko su gyara. Ya Allah, Ahmadun Alu ka sani Allah ya hita batun ƙauyuka, Allah ka jawo hankali ne ya gyara. Ya Allah, ka sa ya kula da mutanen ƙauyuka. Ya Allah, in bai gyara Allah ka kihe shi. Ya Allah, in bai gyara Allah ka kihe shi. Ya Allah, in Ahmadun Alu bai gyara, Allah ka sa kahin 12 ya faɗi. Ya Allah, suna ganin suna da izza, suna da ƙarfi, suna ganin dole su ci zaɓe. Allah kai ne Al-Aziz, ya Allah kai wa'azi da Ahmadu Alu. Ya Allah, ga gwamnatin Bola Tinubu nan, Allah suna ganin dole sai sun ci zaɓe, ba yadda za a yi da su. Ya Allah, in suna gyara Allah ka sa su gyara. Ya Allah, in suna gyara Allah ka sa su gyara. Ya Allah, in ba su gyarawa Allah ka kashe Bola Tinubu kafin 2027. Ya Allah, ka ɗauke shi kafin 2027. Ya Allah, duk gwamnonin arewa wanda duk bai ɗau wani mataki game da harkar tsaro ba, ya Allah ka kare shi. Ya Allah, ka sa kafin 12 sun faɗi, sama ta faɗo. Abinda ka faruwa yanzu 'yan siyasa, wallahi bala'in da muke fuskanta arewacin Najeriya, shi yasa manzon Allah cikin hadisi sahihi ya ce ku yi gaugawa zuwa ga ayyuka na ƙwarai. Saboda ni manzon Allah ya ce fitanan ka kida illaili muslimin. Don shi manzon Allah ya ce akwai fitinu da attahe kamar yankin dare mai duhu. Ku kalli sigar da annabi ya amfani da ita, badiru bil a'mal, ku yi gaugawa ku yi ayyuka na ƙwarai. Sai manzon Allah ya ce akwai fitinu tahe, mutum zai wayi gari yana musulmi, kafin marece ya zama kafiri. Ya kai marece na musulmi, kahin sahe ya zama kafiri. Shahid a cikin hadisin, sai manzo Allah ya ce ya bi'u dinahu bi aradin min ad-dunya, yana sayar da addini ne da yan taskoki na duniya. Da abin da mun ka sani, in an ka taba dan siyasa to yana da abin da ake kira sojan baka, masu zuwa gidan rediyo su kare shi. Kun san abin da yan siyasa ka yi yanzu? In an ka taba su, malamin addini suka ɗauko wa haya. Kaga malami na zanzana kamar ɗan tauri, sai ka rance da Allah wai mu faru, ka aza wani abu ya faru kamar ayi girgizar ƙasa, wai wani katon banza shi kariya. Shi ho wannan katon banza da aka kariya yana can da gidaje da mallaman cibbo, kuma in zai ɗauko ɗan da za su yi mai cibbo ɗin, kai kana ahli sunna, kuma sai ya haɗa ku tare, ya haɗa ku wani gida a raba muku kuɗi. Wallahi ina yi muku rantsuwa da Allah, da mallaman addini da yan social media tare ake haɗa su ana raba musu yan kuɗi, yan kuɗin lala. Don Allah kaskanci ya zo ko bai zo ba? Shi yasa duk wanda sun kaga malami na ko baki sai su yi dariya su ce bashi jibi da ya ga sako, kana jin ya ce ba mai son addini irin mu. Akwai shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ta isa abdul dinar, ta isa abdul dirham, ta isa abdul khamisa, ta isa abdul khamila. Manzon Allah ce kai, bawan dinari ya lalace, ma'ana ya taɗe ya kaɗe, bawan dirhami ya kaɗe. Ni manzon Allah ka nuhi, ma'ana bawan naira, bawan dala ya kaɗe. Don Allah ni za a baka wanda ya kai mutuncinka? Akwai abin da yanzu da yan kani wato da mallaman addini bugu guda gwamnati kai musu da yan kani yadda ake zuwa, wallahi yadda kun kasa ana cinikin dan ƙwallo, ya zo ya buga ma, a ce filiya na za a sauwa, ya zo buga ma wanga kulo. Haka fa yan siyasa kowa malaman addini sai a kira ka akar maka Allah ya to mallan wani fa ya matsa muna, ya za a yi? To ranka daɗe, a yi abin da ya kamata. Sai a dan jefa mai wani abu, sai haka shi na ta zanzana.
Wallahi mu ba mu da sauran wane in ba wane ba arewa. Wai wani katon banza na ɓarawo. Na faɗa muku hadisa Allah mai tsarki na bai karɓa sai mai tsarki sun yi kusan ba da aiki arewacin Najeriya. Akwai matsala ko ba matsala? To ya Allah, muna roƙonka, Allah ka kihe su. Ya Allah ka kihe su. Ya Allah ka jarabe su da faɗuwa zaɓe. Allah ka izo musu juyin mulki. Ya Allah ka sa a yi jirkice, manya su koma ƙasa, ƙanana su koma sama. Ya Allah, duk wanda adda abin da ya kai bai ba, ya Allah ka kare shi. Akwai wani abu? Subhanakallahumma wa bihamdika.